Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a cikin sabon shirin tare kuma da sabon littafin mu mai suna Akwai Lokaci. Littafin marubuciya Fatima Ibrahim Garba Dan Borno. Littafin Akwai Lokaci littafi ne da ke kunshe da ababe da dama. Akwai ban tausayi, ban haushi da kuma tsantsar soyayya. Tare da fatan za ku ba mu aron kunnuwanku domin sauraron wannan shirin mai ƙayatarwa. Ni ce taku a ko da yaushe Aishatu Idris Abdullahi, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Littafin ya fara ne da salo kamar haka. Uncle Alamin yana zaune, fuskar nan babu alamun fara'a. Kiran sunayen yake yi, amma yana amfani da lambobi ne wajen kiran. A yayin da ko kwakwaran motsi ɗaliban sun kasa yi, sai ajin ya zama kamar babu kowa a ciki. A can baya kuwa, Jidda ta riga ta gama baza kayan wasanta da ta tsinto a hanyarta ta zuwa makaranta. Daga cikin kayan da ta samu har da 'yar bebin rake, wadda suke tsinta a gun masu siyar da rake. Da zarar sun cire kan raken, sai su ta rige suna faɗin sun sami 'yar bebi mai gashi. Wannan karan Jidda ta yi matuƙar sa'ar 'yar bebin da ta samu, da ganinta za ta yi gashi. Don haka ne ta ƙosa Uncle Al'amin ya fice daga ajin, ta sanya 'yar bebin a baki ta tauna har sai ruwan ya gama fita, sannan ta taje gashin. Jidda ta raɗa wa ƙanwarta Fati a kunne. "Fati, kin san sai da na shiga bola sosai wajen Malam Hassan mai rake sannan na iya samun bebin nan?" Fati tana jinta amma ta ƙi amsa mata, don har mamakin rashin tsoron Jidda take yi. Idan ta yi la'akari da yadda take shan jibga kamar jaka, amma hakan ba zai hana ta maimaita laifi ba. Musamman ma jiya da Uncle Al'amin ya yi musu dukan tsiya, saboda an kira suna ba su amsa da wuri ba. Jidda ta ɗan saci kallon yadda Uncle Al'amin ya ɗaure fuska, da alama yau ma kamar kullum ba da wasa ya zo ba. Baƙin cikin yadda har yanzu ba a kawo sunanta ba ya ishe ta. Kawai rashin haƙuri da kuma yadda take hango gashin 'yar bebin ya sa ta tura 'yar bebin a baki tana taunawa. Ruwan yana tsiyaya a ƙasan teburinta, ji take yi kamar ta shanye ruwan bebin saboda tsabar su. Fati tana hango ta ta fara salati a zuciyarta. "Tati," haka da kakkiyar muryar jarumin ya furta cike da ƙwarewa, amma shiru kake ji cikin fusata da ƙosawa da halin mai lambar ya sake kiran lambar a karo na biyu. Fati ta zungure ta tana mata alamun ana kiran lambarta. A gigita Jidda ta ɗago cikin tashin hankali ta amsa. Sai dai duk da haka bata cire 'yar bebin da take faman tauna daga bakinta ba. Ruwan raken yana zuba daga bakinta, wadda duk ya ɓata mata gaban farin hijabinta. "Present, sir." Wannan karan ya gama amincewa Jidda dai aljana ce ba mutum ba. Idan da sabo, ya kamata Uncle Al'amin ya saba da halin Jidda. Amma da alama zafin zuciyarsa ya hana shi yin sabo. Sai ma wani tsanarta da yake ji. "Jidda Junaid, come out." Jidda ta damƙi 'yar bebinta tana magana ciki-ciki. "Kawai sai mutum ya sa min ido kamar tsohon maye? Dama an ce irin mutanen nan mayu ne. To wallahi ni dai na fi ƙarfinka. Wa ya sani ma ko so yake ya lashe ni? Tun da ka zo makarantar nan nake fuskantar mugunta. Allah ya isa tsakanina da kai, don ba zan yafe maka ba." Kallon ta yayi yana yamutsa fuska domin gaba ɗaya kyama ta bashi. Duban ta yayi tana nufo shi, yayi saurin dakatar da ita. "Ke, gidan wa zaki je da kike nufo ni? Ke anya ma kina wanka kuwa?" Baki sake take dubansa, ruwan raken na ƙara dilala. Wasu daga cikin 'yan aji suka fara toshe baki suna dariya. A yayin da wasu suke jin haushin Jidda, kasancewar kullum aka zo yi musu karatu, idan malami bai kai zuciya nesa ba, sai ta ɓata musu karatunsu na ranar. Shi yasa da yawa idan aka tashi gida suke binta suna mata gargaɗi. Hakan ba zai hana gobe ta sake maimaitawa ba. Duk da zuwan Uncle Al'amin ya sa ta ɗan rage wasu abubuwan, tun da gaba ɗaya ta gagari kowa a cikin garin, bare kuma a je ga cikin makaranta. Gaban allo ya nuna mata ta je ta kneel down. Ya koma ya zauna yana kaɗa kai. Ta juyo daradaran idanuwanta ta ce, "Sir." Wani irin gigitaccen ƙara ya sakin mata wanda ya sanya mata zaman 'yan bori. Tana yayyanka idanu, "Wawuya, ƙazama, yadda lambarki take ƙarshe haka position ɗinki yake. Babu abin da kika sani sai shiga bola kina tsince-tsince. Marabarki da mai taɓin hankali, iya shiga aji ki zauna kina zara manyan idanu kamar tsohuwar ɓarauniya.
Jidda ta lumshe idanu ta buɗe su tana faɗi a zuciyarta, "Hassada dai kake min, don kaga Allah ya bani abin da ya hana budurwarka. Wasa kuma ba zan daina ba." Al'amin ya girgiza kai yana ayyanawa yau sai ya nemi gidan iyayen yarinyar nan ya ji dalilin da yasa suke barin 'yarsu a cikin ƙazanta haka. Kuma kusan kullum sai ta makara. Ga rashin ƙoƙari, yana mamakin yadda iyayenta ba su damu da irin result ɗinta ba. Ita babu abin da ta iya sai ƙaryar Turanci, wanda ga dukkan alamu Turancin ta taso ta ji ake yi, ya zame mata yarenta. Amma kuma wata ran idan tana Turanci yakan yi mamaki, musamman yadda garin nasu yake babu wani girma, kuma mafi yawancin mutanen cikin unguwar Hausawa ne. Sannan idan aka kira unguwar da ƙauye ba a yi kuskure ba, sai dai fa ba wai ƙauye ne sosai ba, don akwai gidajen masu kuɗi waɗanda aƙalla za su iya kai biyar ko sama da haka. Ci gaba ya yi da darasinsa ba tare da ya sake kallonta ba. Ita kuwa ta mance da tana under punishment ne, sai ta gyara zama tana warware gashin yar bebin da ya laushi. Sosai take jin ƙaunar yar bebin, don haka ne ta yi alkawarin tana komawa gida za ta samo ruwa a kwano ta jiƙa gudun kada ta lalace. Har aka gama darasi bai tashe ta ba, ana gab da tashi gida ya kirawo Fati, ya dube ta da idanuwansa masu kyau ya ce, "Kin san gidan suka zamar can?" Jiki na rawa ta amsa masa da ta sani. Dubanta ya yi sannan ya fice waje ta biyo shi. Duban farar motarsa ya yi, a zuciyarsa yana jan tsaki. Don mahaifinsa ya haɗa shi da aiki da masifa ce kawai. Me ake ci da koyar da daƙiƙai kamar su Jidda? Dubanta ya yi, ya ba ta izinin ta kirawo Jidda, tare suka dawo bayan Jidda ta gama zage shi tsaf. Boot ɗin motarsa ya buɗe ya tamke fuska ya ce, "Ki shiga nan mu je gidanku, don ba zan yarda ki ɓata min seat ɗin mota ba." Jidda ta ɗago da ƙwalon idanuwanta tana shirin yin magana ya daka mata tsawa, wanda ya sa ta ƙara damƙar 'yar bebinta ta tura kai cikin boot ɗin motar. Sai dai kuma tana shiga sai ta ji a duniya boot ɗin nan ya fi ko ina daɗi, babu tsangwama bare wata harara. Sai dai suna kama hanya ta ji fitsari ya matse ta, ta yi ta buga bayan boot ɗin amma babu alamun za a buɗe, don haka ta saki fitsarin mai ɗumi har tana lumshe idanu. Tana gamawa ta ci gaba da duban bebinta tana ayyana irin gata da so da bebin za ta samu. Ji ta yi an buɗe ta, ta ware idanu tana duban unguwar da suke. Cikin sauri ta fito cike da farin cikin an kawo ta har gidansu. Tsawa ya daka mata wanda ya sa ta natsu. Ya dubi Fati ya ce, "Ki shiga ki yi min sallama da mahaifinta." Fati ta langwabe, "Uncle, babanta da mamanta sun yi hatsari a jirgin sama sun rasu." Jikinsa ya yi sanyi a karo na farko da ya ji tausayinta ya ɗan tsirga masa. Ayya, to a gunwa take zaune yanzu? Jidda ta carab ta ce, "A gun hajiyata nake zaune." Hararar ta yayi ya ce, "Na yi magana da ke?" Girgiza kai ta yi, sai yanzu ya bi ta da kallo, ya ga gaba ɗaya ta jiƙe. Ware idanunsa yayi yana salati. "Ke, menene haka a jikinki?" Yana maganar yana duba boot ɗinsa. Shiru ta yi tana zara idanu. "Ƙatuwarki da ke kike fitsari a jiki kuma a motata?" Fati ta zaro idanu tana duban Jidda. Lalle rashin jin Jidda ya shahara. Kafin ya ɗauki mataki har ta zura da gudu. Sai dai abin da bata sani ba, tsoro ya sa ta saki 'yar bebin. Har ta kusan shiga gidansu ta duba hannunta babu 'yar bebin, don haka ta dawo a guje har tana tuntuɓe. A gabansa 'yar bebin take, don haka ta durƙusa za ta ɗauka. Ai kuwa ya damƙi hijabinta ya ɗago ta cike da ɓacin rai. Bebin ya karɓa ya tura cikin motarsa. Ai kuwa Jidda ta fasa wani ƙara tana faɗin, "Uncle, ka cece ni, ka bani 'yar bebi na. Wayo uncle, kada ka cizgan min 'yar bebi. Hajiya ta, ki zo ki ba uncle haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Wayyo 'yar bebi na." Ƙafafunta ya kai wa kallo yadda duk suka yi manyan faso. Ko rantsuwa yayi ba zai yi kafara ba. Jidda ko rantsuwa yayi ba zai yi kafara ba. Jidda ba ta wanka. Fati ta zura a guje ta je sanarwa Hajiya halin da ake ciki. "Bawan Allah, sannu da zuwa, shigo daga ciki." Duban matar yayi, ya so ƙwarai ya tantance ta. A lokaci guda hakan bai samu ba. Dole ya rabu da Jidda ya amsa tayinta. Jidda dai kukanta babu hawaye take yi har suka shiga gidan. Al'amin ya sha mamakin ganin gidan su Jidda tsaf-tsaf ba kamar yadda yake tunani ba. Ko tsinke babu a gidan. Hoton da ke manne a falon ya kai wa duba.
Hoton wani mutum ne da wata baturiya, sai 'yar ƙaramar yarinya a tsakiyarsu. Hajiya ta ƙwala wa Jidda kira, sai gata tana rawar jiki. Harara ya sakar mata, ta ce ta kawo wa baƙo ruwa. Tun kafin ya magana har ta fice da sauri. Ƙaton kwanon sha ta ciko da ruwa, gaba ɗaya hannunta a cikin ruwan yake. Bakinta ya kai wa duba, babu ko tantama sai ta ɗirka ruwa sannan ta kawo masa. A gabansa ta ajiye kwanon tana nuna alamun tsoronsa. Gaisawa suka yi cikin mutunci, gyara zama ya yi. "Hajiya, mahaifin Jidda nake son gani idan babu damuwa." Carab ta amsa, wanda bai san ma tana falon ba. Ashe zama ta yi a bakin ƙofa tana kallon bakin kowa. "Ayya, ni ba ni da uba, tun da aka haife ni nake neman sa ban gan shi ba. An ce min sun yi hatsarin jirgi sun rasu, kuma wallahi ƙarya hajiyata take yi. Babu wani hatsari, kawai ba ni da iyaye ne kamar kowa. Tun da na buɗe idanu na ganna a gun hajiyata, ita ce uwata, ita ce ubana, sai waɗannan hotunan da take nuna min wai iyayena ne. Har fa da waccan matar mai jan kunne." Al'amin ya buɗe baki yana dubanta, a tunaninsa hajiyar za ta tsawatar mata ne, sai ya ga ko a jikinta, sai ma murmushi take yi. "Ka yi haƙuri fa, yarinta ce, tana girma za ta daina. Ni ma na gaji ne na zuba mata idanu. Ka yi haƙuri, ni yayar mahaifinta ne. Ni ke riƙonta, ita kaɗai nake gani in ji daɗi, domin har mijina ya rasu ban taɓa haihuwa ba. Mahaifin Jidda shi kaɗai ne ƙanina, shi yasa Allah ya ɗora min sansa. Hatsari ya yi a jirgin sama shi da baturiyar matarsa da ya aura a London. Matar tana da kirki, ina son ta saboda tana son ƙanina." Hajiya Hawwa'u, wacce sunanta aka sanya wa Jidda, ta fashe da kuka sosai. Duk wanda ya ganta sai ta bashi tausayi. Hankalin Al'amin ya ƙara tashi, har ma ya yi dana sanin zuwansa. Abin mamaki, Jidda ce ta taso, idanun nan nata kamar an soya gyaɗa. Babu alamun wata damuwa a fuskarta. Ta shiga gogewa Hajiya Hauwa hawaye tare da rungume ta tana faɗin, "Hajiyata, ki daina kuka. Idan ina tare da ke ba za ki taɓa wulaƙanta ba. Komai na samu ke ce, ba ni da burin da ya wuce in girma in zama gatanki kamar yadda daɗi na ya zama gatanki a lokacin da yana raye." Al'amin ya gyara zama yana son ganin ƙarshen wannan tashin hankali. Lallai sun bashi tausayi, don haka ya girgiza kai kawai. Ba zai iya ci gaba da zama ba don sun sanya zuciyarsa ta yi rauni. "Hajiya, ki yi haƙuri, Allah kuma ya ji kansu. Sai ki yi ƙoƙari ki riƙe amanar wannan yarinyar, don sai Allah ya tambaye ku yadda kuka riƙe amanar 'ya'yanku. Sannan a riƙa yi mata faɗa a karatunta don sam ba ta fahimtar komai. Ga ƙazanta, ga wasa a cikin aji. Na bar ku lafiya." Har ya kai bakin ƙofa Jidda ta biyo shi da gudu. "Kai waye wai? Ban san me yasa ka tsane ni ba. Dan Allah ka faɗa min wane ne kai." Juyowa ya tsinci kansa da yin murmushi. "Sanin ko ni waye lokaci ne. Za ki san ko ni waye, Jidda. Ki yi karatu don shi ne gishirin zaman duniya." Motarsa ya shige kawai ya fice. Yana tafi a hanya tunanin ya addabe shi. Dole ya fasa zuwa inda ya niyya. Ya wuce gidansa, wanka ya fara yi, sannan ya kira wani yaro da yakan aike shi. Ya bashi motarsa ya ce ya je a wanke. Sosai yake jin kyamar motar a zuciyarsa. Abun mamaki kuma abun al'ajabi, yau Al'amin ne ya kasa barci, tunanin yarinyar nan da hajiyarta ya tsayar masa a rai. Kowane juyi yayi sai ya tuna su. Sai dai idan ya tuna ƙazantar Jidda da daƙiƙancinta sai ya ji ɓacin ransa ya ninku. Tunawa ya yi da matarsa 'yar sarkin Misira. Yana son Bintu ko don yadda take son sa. Yana ji a ransa nan gaba zai iya mata mafiyin soyayyar da take gwadawa a kansa. Abu ɗaya ke damunsa da ita, halayyarta na mulki da son juya kowaye. Duk mulkinka ta dame shi, ta shanye. Kakan Al'amin shine sarkin Katsina a yanzu, Sarki Aminullah. ‘Ya'yan sarki huɗu ne kacal a duniya, domin duk ana haihuwarsu suna mutuwa. Alhaji Rabi'u shine babba wanda uwar gidansa ta haifa, sai Alhaji Sabo wanda matar sarki ta biyu ta haifa, sai kuma Alhaji Sabi'u wanda amaryar sarki ta haifa, shi ɗaya ne yaronta. Bayan Alhaji Rabi'u sai ƙanwarsa ta biyo baya, wacce ɗayan matar sarki ta haifa mai suna Gimbiya Safiya. Cikin ikon Allah, Alhaji Rabi'u ya fita daban a cikin gidan, kamar ba ɗan sarauta ba. Hakan ya sa sarki da mutan gari suke matuƙar son sa. Idan ka duba shekarun Alhaji Rabi'u da ƙaninsa Alhaji Sabo, sam ba su da wata tazara, shi yasa suka taso kansa ɗaya, sai dai ko kaɗan halayyarsu ba ta yi kama da juna ba. Haka suka taso babu yabo babu fallasa, babu kuma yadda za a yi kai tsaye ka ce wai suna da haɗin kai, duk da a yanzu haka mahaifiyar Alhaji Rabi'u kaɗai ke raye, sai sauran matan sarki da ya sake aure.
Alhaji Sabo ya kasance mutum mai tsananin son mulki da kuma son zama sarki ko ta halin kaka. Da farko sun ɗora wa Alhaji Rabi'u tarin tsana don gani suke yi yana wayan son sarauta ne, amma da suka ga ya manne wa boko baya damuwa da al'amuran mulki, sai suka sassauta masa. Da suka tashi aure, sarki ya sa aka gina musu ƙaton gida. Kowa da sasansa ya yi musu aure, babu yadda sarki bai yi ba don Alhaji Rabi'u ya mayar da hankali akan sarauta, abin ya gagara. Dan fir ya ƙi amincewa, daga ƙarshe ya hau gina makarantun boko, kasancewa har koyarwa ya yi a babban makarantar FCE da ke Katsina. Alhaji Rabi'u mutum ne mai son wasa da dariya da jawo iyalansa a jikinsa. Sautari idan ka gan shi a cikin yaransa yana wasa da su, sai ka rantse abokansa ne. Matarsa Hajiya Karima ita ta fara haihuwa, ta haifi Al'amin. Hakan ya baiwa Alhaji Sabo haushi don yana so a ce shi ya fara yi wa sarki takwara. Sai da Al'amin ya yi shekara 4 a duniya kafin Hajiya Asiya matar Alhaji Sabo ta haifi Abdul. Matar Alhaji Sabi'u bata haihu da wuri ba, sai daga baya ita ma ta haihu lokaci ɗaya da mahaifiyar Al'amin. Duka mata suka haifa, ita ta haifi Mansura, mahaifiyar Al'amin kuma ta haifi Rumasa'u. Al'amin ya zama ɗaya tamkar da dubu, ya kasance namiji irin wanda masarautu ke buƙata. Ya shiga ran sarki fiye da tunanin mutum. Tun yana ƙarami iyayensa suka mayar da shi babban abokinsu. Sautari abbansa zai ajiye shi yana neman shawara a gunsa. Bayan yana sane da hankalinsa bai kai ya nemi shawarar ba. Hakan ya haifar da wani irin shakuwa mai ƙarfi a tsakanin Al'amin da iyayensa. Duk inda Al'amin ya bi, ƙaunarsa ake, don haka ne suke takun saƙa tsakaninsa da ƙanin mahaifinsa Alhaji Sabo. Sai dai duk sauƙin kai irin na abban Al'amin yana da wani irin zafi da zuciya, ko alama baya ɗaukar raini. Hatta ƙaninsa Alhaji Sabo, duk ƙwarewarsa a iya makirci, yana shakkar abban Al'amin. Idan maganar gaskiya ta zo, ko mutuwa za a yi sai ya feɗe ta. Haka bai yarda na ƙasa da kai ya raina ka ba. Hakan ya sa kowa ya taso da tsoronsa da kuma kiyayewa duk abin da zai sa a shiga fushinsa. A yanzu haka Al'amin medical doctor ne wanda a can waje ya yi karatunsa. Haka zalika abbansa ya hana shi yin aiki da kowa, ya ce gare ya dawo a gina masa asibitinsa, ya taimaki 'yan uwa talakawa. Dama saboda hakan ne ya sa ya dage masa akan karatun. Duk yadda mata suka so su ɓata shi, abin ya gagara. Don irin mazan nan ne waɗanda mata ba sa gabansu. Hakan ya yi matuƙar taimakawa tauraronsa ya zama zakaran gwajin dafi a cikin maza dubu. Alamin ya fi mahaifinsa zafi nesa ba kusa ba. Shi yasa yake yawan zama shi kaɗai, baya son a ce yau shi ya zama sanadiyar ɓata ma wani rai. Aurensa da Bintu aure ne da aka yi shi ba don ransa ya gama kwanciya da ita ba. Sai dan yana matuƙar girmama masoyinsa a duk inda yake. Ita da kanta ta ce ta ji ta gani tana son sa tun wani ziyara da ya raka sarki zuwa ƙasar Misira don ganawa da babban amininsa sarkin Misira. Ita ce kaɗai 'yarsa mace, shi yasa ta samu gata da so a cikin danginta. Idan kuwa ka shiga gidan Al'amin na Katsina, za ka rantse da Allah fadan wani sarki ne, domin sai da mahaifinta ya tako da kansa ya zo domin ganin inda za a ajiye masa 'yarsa. Hakan ya sa aka yi matuƙar ƙayata gidan. Tabbas sarkin Misira ya gamsu da irin gidan da za a ajiye masa gudan jininsa. Haka kuma ya gamsu da karamci irin na mutanen Katsina. Sun so ƙwarai su yi bikin girma a lokacin, sai dai Al'amin ya nuna musu shi baya ra'ayin irin wannan al'adun. Dole aka haƙura. Babban abin da ke damunsa da Gimbiya Bintu shine rashin son haihuwa. Ta rantse ba za ta iya haihuwa da yarintarta ba. Ta je jikinta ya lalace. Abin har mamaki yake ba Al'amin, domin kuwa duk abin da take gudu a ganinsa a kwana a tashi dole za su zo har inda take su riske ta. Duk da yana matuƙar son 'ya'yan, hakan bai sa ya ɗauki wani mataki a kanta ba. Dan ya fi kowa sanin yadda masarauta ke santa, ake girmama ta saboda mahaifinta. Bata taba shiga kicin da sunan abinci ba saboda son jikinta. Da a ce za ta samu a yi mata wanka ba za ta ƙi ba. Dan da farko ta tsiri tana gun wanka za ta kira kuyanganta wai ta cuɗa mata baya. Sai da Al'amin ya mata jan ido ya wanke ta tas da masifa. Ai kuwa ranar ta sha kuka tana mitar daman baya son ta, ko kallonta bai yi ba. Dole ta ajiye fushin ta bashi haƙuri. Kowa ya santa da masifa, ba ta yi wa mutum uzuri idan ya mata kuskure. Sai dai mahaifinsa mutum ne mai tsanani da kaucewa duk wani aikin Yahudu. Yana taka tsantsan da rayuwarsa, haka zalika ana matuƙar sharkarsa saboda kaifi ɗaya ne shi. Idan ya yi magana ɗaya, Idan duk duniya za ta haɗu, ba zai canza masa ba. Gimbiya Bintu tana tsananin shakkarsa duk rashin mutuncinta. Idan aka ce an ambaci sunan Alhaji Rabi'u, yanzu za ka tsinci nutsuwa a tare da ita. Yana ƙaunar talakawansa, yana son mu'amala da talaka. Shi yasa duk dare yakan zauna da talakawa su kai kusan 12n dare. Kawai ana hira. Tare yake cin abinci kwano ɗaya da su. Ya yi karatu iri-iri har ya zama profeso. Rana guda ya ajiye lecturing ɗin da yake yi. Kawai ya ci gaba da sanya idanu a makarantunsa, kuma dukkan makarantun sunan Al'amin ne a kai. Ganin ginin asibitinsa zai ɗauki lokaci ya sa abban da kansa ya ba shi izini ya fara aiki da wani asibiti. A lokacin sai ganin Al'amin ya fara yi wa kowa nasa wahala. Kullum aiki yake, babu ji babu gani. Ganin haka yasa abbansa ya ce dole ya rage wa kansa, don da haka ne zai zamana ya takura wa kansa da yawa, don yawan aikin nan matsala ce ga rayuwarsa. Tun da Al'amin yake bai taɓa yi wa mahaifinsa musu ba, hakan ne yasa waɗanda yake aiki da su suka ninka masa albashi akan ya taimake su. Amma fir Alhaji Rabi'u ya hana. Yana zaman hutunsa, kwatsam abbansa ya kira shi ya shaida masa yana son ya je ya zaga dukkan makarantunsa ya ga abubuwan da ke gudana. Tun da shi kwana 2 bai samu ya leƙa ba saboda ciwon ƙafarsa. Babu ɓacin rai ya shirya ya dinga zuwa makarantun har Allah ya sauke shi a garin Giwa. Sai dai yana zuwa makarantar ya sami kira daga mahaifinsa ya ɗan dakata a makarantar na Giwa ya sa ido, don ya fara samun ƙorafe-ƙorafe ana yi wa yara ƙanana fyaɗe, wanda an rasa waye mai wannan mummunar aƙidar. Shi kuma Alhaji Rabi'u a lokacin baya ƙasar, ya fita ganin dakta ɗinsa akan matsalar ciwon ƙafar da yake fama da ita tun hatsarin da ya taɓa yi a hanyarsa ta zuwa Abuja. Alamin ne yake duba shi, daga baya kuma ya ce ya ji da ɗawainiyar aikin da ke gabansa. Duk da Alamin bai ji daɗin tsintarsa a irin wannan wurin ba, hakan nan ya daure don cika umarnin mahaifinsa. Sai kuma ga jarabar Jidda Junaid da ya ci karo da ita. Tsaki ya ja a can ciki, sannan ya ɗauki wayarsa ya danna lambar mahaifiyarsa, wanda a ƙa'idarsa sai ya fara kiranta sannan ya kira mahaifinsa, daga nan ya kira matarsa Bintu, sai kuma 'yar auta Ruma Sa'u. Bayan sun gama gaisawa ne ya kira mahaifinsa, sannan ya danna kiran wayar matarsa. Sai da ta tsinke ya sake kira, ta sake tsinkewa, a karo na uku ta ɗauka. Tana magana kamar ba za ta yi ba, murmushi ya yi. "Gimbiya, kuna lafiya? Sai yanzu ka tuna da kana da wata mata?" Limshe idanunsa ya yi, sai kuma ya ga kamar Jidda a gabansa za ta taɓa shi. Ya yi saurin ware idanu, sai kuma ya saki ajiyar zuciya. "Ayyuka ne suka min yawa." To masu sauraron mu, don jin ya wannan labarin zai kasance, sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.
Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.